Zan so ki wa kotu bayanin irin alaƙa da ke tsakaninki da marigayiya Aisha matar Wazir.
Eh, Hajiya Aisha dai aminiya ta ce. Amintakar mu ta riga ta yi ƙarfi tsakanina ni da ita. A dalilin haka ne ba ta ɓoye min duk wani sirrin da take da shi. Farin ciki ne ko baƙin ciki.
A watanni 2 da suka wuce kafin rasuwar Aisha, shin ta faɗa miki irin dangantaka da ke tsakanin auratayyarsu ita da mijinta Wazir?
A sajan lafiya da ganka da sassafen nan.
Abin da na sani a zamantakewar aurensu ba komai ba ne. A kullum Hajiya Aisha tana gaya min dab take da rabuwa da mijinta, wato Kabir Sani Sani. Tana so su rabu ne ko ya sake ta don Allah ko kuma ta maka shi a kotu.
To ko za ki iya faɗa mana dalilin da yasa take so su rabu?
Ta ce min Kabir Sani Sani wato Wazir ba shi da hali mai kyau, ba shi da amana, manemin mata ne. Da wannan dalilin nake so in tabbatar ma kotu da cewa ba kowace mace bace za ta iya zama da namiji mai irin wannan halin. A dalilin haka ne yasa ba zai so ya rabu da ita a wannan halin ba, saboda mata ce ta rufin asiri, dan ita take ɗawainiya da shi, ba shi yake ɗawainiya da ita ba. Ita ke haƙuri da shi, ba shi yake haƙuri da ita ba. Saboda haka ba zai iya rabuwa da ita a wannan lokacin ba. Ma'ana idan har ya rabu da ita a wannan lokacin, Wazir fa zai tashi ba shi da ko kwabo. Saboda idan har ya rabu da ita a wannan lokacin, ba zai ci gaba da aiki a ƙarƙashinta ba.
Na gode, Shamsiya. Ya mai girma mai shari'a, da irin waɗannan bayanai da Shamsiya Ɗanladi ta yi wa kotu, za mu tabbatar da cewa son zuciya, mugunta da hasada ya shigo ciki. Saboda mutumin ne da yake juya maƙudan kuɗi miliyoyi, yake kuma juya mai gidansa, ma'ana matarsa, sai lokaci guda kwatsam ta ce za su rabu. Kaga anan zai iya bin duk hanyar da zai bi ya ga ya cimma mummunan manufarsa. So wannan abu ne da ya kamata mu yi zurfin tunani, mu yi kuma amfani da ƙwaƙwalwa a kai. Na gode, ya mai shari'a.
Malama Shamsiya Ɗanladi, da farko dai ina mai matuƙar yaba miki, Allah ya miki kyakkyawar halitta.
Na gode, barista.
Amma Malama Shamsiya, ya aka kika kasa janyo ra'ayin Kabir Sani Sani wato Wazir da ya soki?
Me kike nufi?
Ina nufin irin wannan kwarkwasa da kyan halitta da Allah ya miki. Tun tsawon shekara 6 da ya wuce kina yawo da son Kabir Sani Sani a cikin zuciyarki. Kuma kin kasa shawo kansa da ya soki.
Allah ya kiyaye, Allah ya sawaƙe. Ban taɓa jin ina son Wazir ba. Maciji wanda baya ramin kansa. Ya kamata mu bar wannan maganar saboda ba ita kawo mu kotu ba.
Ina da ja, ya mai girma mai shari'a. Maganar da Shamsiya Ɗanladi ta faɗa gaskiya ne. Saboda ana maganar kisan kai ne, ba maganar soyayya ce ta kawo mu kotu ba.
Barista Khadija, me kike so ki tabbatar wa kotu ne?
Ya mai girma mai shari'a, ina suna tabbatarwa da wannan kotu cewa babu wata alaƙa tsakanin Shamsiya Ɗanladi da Hajiya Aisha matar Wazir. Sai dai alaƙa tsakanin Shamsiya Ɗanladi da zuciyarta da take so ta jefa mummunan zargi akan Wazir saboda mummunan burinta ya cika.
Barista Khadija, ci gaba da bayaninki. Kai kuma Barista Habib, koma ka zauna.
Na gode, mai shari'a. Malama Shamsiya Ɗanladi, kina sanar da cewa kin taɓa buga ma Kabir waya, wato Wazir?
Ko na taɓa buga masa, na manta. Ballantana ma babu abin da zai sa in buga masa waya, don baya gabana.
Malama Shamsiya Ɗanladi, sai dai ƙarya bata kamaci kyakkyawan mace kamar ki ba. Gashi na da duk wani rekod na tun daga lokacin da ki fara buga ma Wazir waya har zuwa yanzu da muke gaban wannan kotu. A kullum biki buga ma Wazir waya ba, za ki buga mishi waya su uku.
Kuma duk wayar da ke buga mishi babu ta yi ƙasa da minti 5, sai dai sama da haka. Haka ne ko ba haka ne ba?
Oho dai, don ni baran iya tunawa ba.
Ya mai girma mai shari'a, Shamsiya ta haɗa alaƙa ƙawance ne da Hajiya Aisha matar Kabir Sani Sani wato Wazir. Ba don komai ba sai don idon ta ringa ganin abin da take so. Magana da barista Habib ya yi na cewa Shamsiya Ɗanladi ta san Hajiya Aisha shekara 6 da suka wuce ba gaskiya ba ne. Sannan ya Shamsiya Ɗanladi tare da Hajiya Aisha dudu ba su wuce shekara 2 da wata 3 ba. Sa'annan ta haɗa wannan zumunci ne don ta dinga zuwa gidan Kabir wato Wazir tana ganin shi hankalinta na kwanciya. Sannan akwai takarda da Malama Shamsiya ta taɓa rubuta Kabir Sani Sani wato Wazir a nan, wanda ganin wannan takardar shi zai tabbatar mana da bayanan Shamsiya Ɗanladi me take nufi akan Wazir.
Shamsiya, ki karanta kowa ya ji, kar ki ɓata mana lokaci.
23 ga watan 8, shekara ta 2015. Zuwa ga farin cikin raina. Farin wata mai yaye duhu. Farin wata mai yaye duhun dare. Masoyina, mai yasa idan na buga maka waya baka ɗauka da tausasshiyar murya? Kuma ina iyakacin ƙoƙarina don na ga na samu haɗin kanka, amma abin ya ci tura. Wai me matarka ta fi ni da shi ne? Ni fa a sani na, kuɗi kawai ta fi ni da shi, amma ba kyau ba. Ba kuma dangi ba, kuma ka sani arziki na Allah ne.
Ya mai girma mai shari'a, ba kowace mace take da imani za ta so mutum ba irin san da Shamsiya take Wazir. Kuma ta yi la'akari da yadda take zuwa gidan shi, amma burinta bai cika ba. Sa'an nan daga baya, Hajiya Aisha matar Kabir ta gano cewa Shamsiya Ɗanladi tana zuwa gidanta ne ba don Allah ba sai don ta kore ta. To duk matar da irin haka ya faru a kanta, ba lalle ba ne ta yi haƙuri da abin da ya faru da ita. Za ta bi duk wata hanyar da take ganin cewa za ta iya ɗaukan fansa. Wannan dalili shine yasa Shamsiya Ɗanladi ta ba da shaidar ƙarya a gaban wannan kotu. Kuma na tabbata da cewa inda Wazir zai dawo ya ce yana son Shamsiya, to da bata zo ta ba da wannan shaidar ƙarya ba a gaban wannan kotu. Haka ne Shamsiya ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Waya na ga Hamza a ƙofar gidanki ne, me yake yi ne? Eh? Me yasa ke na nike miki ne koyaushe?
Kila ya zo bani labari ne don samun nasara a wannan shari'a. Amma me kake nufi? Bai kamata zuciyarka ta dinga baka abin da ba shi kenan ba.
Ba haka ba ne, amma ya kamata a ce dai ya baki sarari a matsayin ki na ya mace. Kina buƙatar privacy.
Haka ne, ni dai abin da nake so shine mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu nasara akan ASP da Shamsiya Ɗanladi.
Amin.
Bari na je.
Okay.
To, ni tunda mun ƙaraso gida zan zo in koma ko? Sai mun yi waya kenan. Na manta. Wannan shine hoton Jibril Shu'aibu. Shine wanda suka haɗa baki da Inspector Sadiq za su je kotu. Zai farfaɗi magana akan Wazir Sani da Hajiya Aisha. Shi wannan Jibril Shu'aibu tsohon ma'aikacin kamfanin jarida ne. Kafin Hajiya ta mallaki kamfanin an sallame shi. So daga baya yana zuwa gurin ne kawai gurin Hajiya, amma ba don aiki a kamfanin ba.
Insha Allah shaidar da Jibrin Sha'ib zai bayar a gaban kotu ba za ta zama mani barazana ba. Ya magana binciken da na sa ka yi min akan masu turo takardar nan game da Wazir?
Wake ina tunanin ki yake, Khadija? Ta yaya za a yi ki dinga tunanin wani abu bayan ga gaskiya a fili? Wanda yake turo takardar nan mutum ɗaya ne kuma shi ɗaya yake rubuta. Ya kamata ki gane ba.
Ni a ganina binciken yana da kyau, saboda haka ne za mu gano gaskiyar wannan shari'a.
Ke Khadija, ana ga yaƙi kina ga ƙura. Kamar yadda na gaya miki, mutumin nan mutum ɗaya ne, wasa yake da hankalinmu, da hankalin kotu, da hankalin al'umma. Ya kamata ki fahimci haka. To kin ga, ki haƙuri, ki samu nutsuwa, ki kwantar da hankalinki. Abin da nake so in gaya miki shine, ya kamata ki fahimci wane ne Wazir. Amma ni zuciyata tana raya min ba mutumin kirki ba ne.
Barista Hamza, Wazir ba shi ya kashe matarsa ba. Kuma zaman da aka yi a kotu, duk mai ilimi da hankali ya kamata ya fahimci haka.
Shikenan, na bar ki lafiya. Amma dai ki tsaya ki tunani da hankalinki, ki san wane ne Wazir. Sai an jima.
Hello? Kana daidai ina ne yanzu? Akwai wata magana da nake so mu yi da kai ne akan shari'ar nan.
Idan dai da soyayya da ƙauna ta tsakani da Allah, ki juyo ki kalle ni. Zo gare ni.